إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Litinin, rana da muke karatu cikin wannan littafi na Al-Mulakhasul Fiqhi na Fadilat Sheikh Salih Al-Fawzan hafizahullahu ta'ala, wanda wannan shine darasin mu na 99, kuma muna nan cikin kitabu sala, babun fi ahkami salatil istisqa. Muna littafin sallah kuma cikin babu da ke magana akan hukunce-hukuncen sallar shayar da fari, ko mu ce sallar roƙon ruwa, wanda mun shiga cikin babu satin da ya wuce. Yau za mu tashi gaban da malam yake cewa, ko kuma dama muna kan gaban da malam yake kawo mana ne cewa liman zai yi wa'azi ga mutane, sannan ya sa musu ranar da za su zo da za a haɗu domin a sallaci sallar roƙon ruwa ɗin. Sannan a cikin wa'azin nasu shi ne ma da yake kawo mana abubuwa da ya kamata liman ya fara wa'azi da shi kafin ranar sallar roƙon ruwa, yadda zai tsinka zuciya na su mutane da tausasa zuciyar ta zama to ta taushi, ta sabuda, ta koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yana daga ciki ya kawo mana abin da ya kamata na yin addu'a musamman game da istighfari, domin istighfari tana daga cikin sababi da ke sa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da ruwa, kuma in mutane sun zunubin da suka aikata dalilin wannan istighfari Allah ya yafe musu. To yana daga cikin har ila yau wato abin da ke sa Allah ya sauƙaƙa ɗin shi ne liman zai umarce su da yawan yin sadaka. Mun gane ko? Liman zai umarce su da yin sadaka kamar yadda malam yake cewa wa ya'muruhum bis sadaqati 'alal fuqara'i wal masakin. Liman zai umarci su mamu da mutanen gari da yawan yin sadaka musamman ga fakirai da miskinai, li'anna zalika sababun li rahmati, domin hakan yana daga cikin sababa da ke sa Allah ya ma mutane rahama, yawaita yin sadaka. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da yake ce sadaka maganin musiba ko? To wannan magana nashi daidai ne, tabbas sadaka tana daga cikin maganin musibu. Hatta rashin lafiya, yawan sadaka yana iya kawo dalili na samun mutum ya samu lafiya ko sauƙi. Mun gane ko? Eh, da haka thumma yu'ayyinu lahum yawman yakhrujuna fihi litahayyu kuma sannan sai ya sanya musu, wato ya ayyana musu rana da za su fita a cikinsa domin su shirya, su yi shirin wannan ranar. Wa yasta'iddu li hadhihi al-manasiba al-karima, domin su zamanto sun yi wato shiri domin wannan munasabar sallah Wanda yake mai karamci na aikata sallah domin roƙon Allah subhanahu ta'ala, bima yuliqu biha min as-sifatil masnuna, saboda su zamanto sun shirya ma wannan da abin da ya dace da wannan munasaban aiki na ibada wanda yake na siffa, yadda za su shirya a siffar da za su fita wanda yake na sunna, domin ba fita ne na kowane irin sallah ba. A'a, tunda za a fita ana son za a sa kaya mai tsada da nuna alfahari, kaya na kaza da kuma shiga wanda mutum, to a dai nusar da mutane duk abubuwan da ya kamata domin su yi shiri kafin rana. Yadda za su fita a siffa na sunna wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Thumma yakhrujuna fil mawdi'i ila musalla, sannan sai su fita zuwa ga wato filin idi din a ranar da aka ayyana, a kuma lokacin da aka ayyana musu, bi tawadu'in wa tadallul, za su fita suna masu kankan da kai, suna masu wato nuna kaskantar da kansu ga Allah subhanahu ta'ala, su kankan da kai kuma su kaskantar da kansu ga Allah subhanahu ta'ala, wa ibharin lil afqari, sannan wa ibharin lil afqar, sannan da wato bayyanar da talaucinsu. Za su yi wannan suna masu fita, suna masu bayyanar da talaucinsu zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Ma'ana wato ila Allah ta'ala, za su wato bayyanar da talaucinsu a siffance, su bayyana shi a fili, kowa yana gani kawai, a ga mai kuɗin gari gashi ya fito a wata kodaddiyar riga, ko kuma ko rigar nashi ne amma ba shiga na ado ba, ya caɓa ado yadda ya sa fitowa, kowa yadda ya sa fitowa a ga ya canza, ya fito a yanayi na ƙasƙanci da miskinanci, wanda kuma wannan ba wani ya ma wannan ba, ya yi ne don Allah subhanahu ta'ala, ba ya yi ne don wani ba, ya kankan da kanshi ko ya kaskantar da kanshi ga wasu ba ne, a'a, ya kaskantar da kanshi ne zuwa ga Allah subhanahu ta'ala domin ya nuna Allah ne mawadaci wanda ya isa, kuma shi ma a yanzu ya ƙara nuna ma Allah cewa shi fa fakiri ne, mai buƙata ne zuwa gare shi, bai wadata daga buƙata daga arzikin Allah ba. Dan haka wa kauli ibn Abbas radiyallahu anhu, saboda faɗin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa kharajan Nabi sallallahu alaihi wasallam lil istisqa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita domin shayar da bani, mutadallilan, yana mai kankan da yana mai kaskantar da kanshi, mutawabi'an, yana mai kankan da kai, mutakhashi'an, yana mai khushu'i, mutabarri'an, yana mai wato mai tsantseni, yana mai fita yana tafiya, tafiya wanda yake ba na nuna takama ba, yana tafiya a matsayin shi na yadda ka san asalin fakiri in yana tafiya, yana tafiya ne wanda yake ya zo ba zai nuna, in ya zo cikin masu kuɗi ba zai nuna musu tafiya ne na takama ba, ya san shi ba kowa ba ne cikin su. Haka manzon Allah ya fita yana mai kankan da kai, yana mai tafiya cikin wato nuna kaskanci ga Allah subhanahu wataala domin ya nuna Allah shi ya isa. Don haka a haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita domin wato roƙon ruwa, kamar yadda shi Abdullahi dan Abbas ya bayyana mana. Ba da Tirmidhi, Imam Tirmidhi yake cewa hadithun hasan sahih, wannan hadisi hasan ne kuma ingantacce ne. Ma'ana ta wata ruwaya ya zo hasan, ta wata ruwaya ya zo a matsayin sahihi. Yace wa yanbaghi alla yata'akhkhara ahadun min al-muslimina yastaqiqu al-khuruj. Yace kuma bai kamata a samu wani ya yi jinkiri ba, an bar shi a baya wajen fita, matuƙar yana da iko daga cikin musulmai. In dai mutum musulmi ne, bai kamata a ce ana wajen roƙon ruwa shi yana can kasuwa yana gida. In dai son samu ne, kana da iko, kowa ya zama wajen zuwa wajen wannan roƙon ruwa, kar a bar wani a baya. Yace hatta subyan wan nisa, Har ƙananan yara ma da suke cikin gida a fita da su, da mata, allati la tukhsha fitnatu bi khurujihin. Yace matan da ba a tsoron fitina wajen fitarsu, ma'ana in mace ta fita, in har za ta fita kuma za ta kawo fitina, duban da ita. Ma'ana kawai a taƙaice sai mu ce kowa, duk macen da za ta fita, za ta yi shiga ne na musulunci cikakke. Kar a zo an fita roƙon ruwa a ganki da ɗan gari ko ta je roƙon ruwa, kamar yadda za ka ga yanzu wajen salloli wanda duka ga sallah ma na farilla, to ko da salloli na nafila ana da irin su idi za a ce sai an yi shiga ne to ballantana sai ka ga wani ta yi sallah, sallah farilla ne, amma kai dai kanka in dai ba rahama na Allah ta gyara nan gaba, gaskiya ba ta da sallah. Kaga an yi sallah da gindi ko hijabin da yake dingilalle, kafa kamar irin na a nan kwata-kwata a waje misali, muke ba namiji ba ne, an ce in za ki sallah ko ina tabbas sai diga daga ki sirri, ko da kin yi sujada, tafukan hannunki kawai fuska ake son su zauna a waje. Da kamata a kiyaye wannan, ko a ina ne ki tabbatar kin yi shiga wanda yake wato ya lulluɓe jikinki kafin ki sallah, matuƙar kina da iko. Amma kar ki zama to ki je ki sa gyale ko ki sa ɗan guntun hijabi, gashi nan tsintsiyar hannunki ko ina a waje da sauransu. A wannan ke ma kin san kina wasa ne. Duniyar nan ba an turo ki bauta ne, ba an turo ki domin wasa ba ne. Da haka kuma wannan shine mafi girman bauta bayan shahada, sallah. To sallah kuma kin yi wasa da shi, wanda a lahira in ba kin sallah komai lafiya lafiya an tsallake, to sauran ma sai Allah ya kauda kai, sai a ɗan duba sama sama a ce a bar su ne. To amma in bai cika ba, to lallai akwai me, akwai kwakwaf, akwai hisabi na kwakwaf akan mutum. Dan ana ganin faɗin sallah bai cika ba, za a ce a wannan abin cika shi da kyau, akwai matsaloli a cikin abin nan, tun da har bai iya cika sallah ba, to sauran ma akwai matsala. To kaga babu kyau ko? Allahumma asirna hisabun yasira, Allah kamar hisabi mai sauƙi. Da haka dai ma'ana in ba a tsoron fitina, to menene? Ko da mace mai kyau ce wanda kila in ta bayyana fuskar ta kila wasu za su fitinu, sai ta sa niqabi, sai ta fita ta sa niqabi. Ma'ana a dai je a Allah subhanahu wa ta'ala din, kowa ya kankan da kanshi. Mun gane ko? Sannan ba da yake cewa fa yusalli bihimul Imam, sai liman ya musu sallah raka'ataini, raka'a guda biyu, kamar sabaka, kamar yadda ya gabata, aka ce kamar yadda ake yi ne su ma raka'a biyu. Thumma yaqulu khutbatan wahida, sannan sai ya kutuba ƙwaya ɗaya, ba guda biyu ba. Mun gane wannan? Akwai sabanin malamai, akwai wanda suke ganin kutuba ɗaya za a yi ba guda biyu ba, ba maganar zama ɗin na tsakanin kutuba, a raba tsakanin wannan kutuba ne na farko, wannan na biyu. A'a, duka za a yi ƙwaya ɗaya ne kawai, shi ke. Akwai wanda suke ganin haka. Mun gane ko? Ya ce yau ba'adu ulama yara annahu kutubatun ya kuma kutubatin. Sannan wasu kuma daga cikin malamai suna ganin a'a, su ma ita ma kutuba guda biyu za a yi daidai da na idi. Wa amru wasi, ma ya ce al'amarin yana da faɗi, ma'ana wannan fagen yana da faɗi wajen kayi biyu ko kuma a yi ƙwaya ɗaya, ma'ana fage ne mai faɗi. Nan yana mana ishara ne kamar akwai ruwayoyi da suka zo a kan haka, ko kuma magabata, ko da ɓangare akwai magabata a kai da suka nuna za a yi ko kutuba ɗaya ne ko kuma a yi biyu. Mun gane ko? Ya ce walakin nan aksar, walakin nan iktisar ala khutbatin wahida arjahu min haythu dalil. Yace sai dai wato yin kutuba guda ɗaya ita ta fi rinjaye a wajen malik kenan. Mun gane ko? Ta ɓangaren an duba ɓangaren dalilai. Wa kadhalika kaunul khutbati ba'da salatil istisqa, sannan wajen yin kutuba bayan sallan roƙon ruwa din, huwa aktharu ahwalihi sallallahu alaihi wasallam, shine mafi halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ana iya yin me, wasu sun ce za a yi kutuba ne kafin, mun gane ko? Wasu ka ce za a yi baya, za a yi wato sai zama kamar na juma'a kenan wajen kutuba, za a fara yin kutuba kafin sallar idi. To amma nan ma da sun ce sai dai yi An fi samu yana yin kutuba ta bayan sallah fiye da wato kafin sallah. Kaga nan yana ishara ne kamar ma'ana akwai lokacin da ya yi kafin sallah, amma mafi yawanci bayan sallah yake yin wato kutuban roƙon ruwa ne. Sai yake cewa wa qala bihi ba'dul ulama, sashin malamai na tsallake. Yawa ya ce wastamarra amalul muslimina alai, sannan kuma aikin musulmi ya gudana akan wannan aiki din na cewa yawanci a samu daga an yi wato kutuba din bayan sallan roƙon ruwa din. Yace wa warada annahu khataba qabla salati, duk da an samu ruwaya ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah din kafin, ya yi kutuba din kafin sallah, kamar yadda yanzu na bayani. Wa qala bihi ba'd ulama, sashin malamai sun yi magana da wannan, sun faɗa haka, sun ce wato za a yi kafin sallah ɗin ne, duba da wannan ruwaya su kuma. Sai ma da yake ce walakin nan arja, walakin nan yake ya ce wal awwal mi arjahu, sai dai maganar farko shi ya fi rinjaye, shi ya fi ƙarfin dalili, ko kuma shi ya fi dacewa, shi ya fi falala ma'ana, kamar yadda ya ce yawanci halin manzon Allah ya gudana ne yin kuɗuba ɗin bayan sallah ba kafin sallah ba. Ya ce wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. Wa yanbaghi, sannan ya ce ya kamata an yukthira fi khutbati al-istisqa'i min al-istighfar wa qira'ati al-ayat allati fiha al-amru bihi. Yace ya kamata a yawaita a cikin kutuban, in an zo za a yi kutuban to ya zama to mafi abin da za a yawaita a cikin magana a cikin kutuban, magana yawaita yin istighfari a cikin kutuban da kuma karanto ayoyi da suke magana akan yin istighfari din. Ana son a cikin kutuba na roƙon ruwa a yawaita wannan maganganu, maganar istighfari, saboda me? Alama ne na cewa me, ai zunubai ne sun yi yawa, to yanzu a ta tunatar da mutane a nace kan maganar tuba ga Allah subhanahu ta'ala, domin shi ne zai kwaranye tun daga matsala to ga maganin matsala. Me ye maganin a fusa ta Allah ya fushi? Sako. To menene abin da yake sa kuma Allah ya zama to yayi farin ciki fiye da yadda kake tunani? Shine yawan istighfari, tuba ga Allah subhanahu ta'ala. Ai yafrahu Allahu bi tawbati 'abdi, Allah yana wato farin ciki da tuban bawa fiye da me? Fiye da wanda wato raƙumansa ta faɗi ta ɓace a wato ardin fala, wato a daji, wawan daji, kurman daji, wajen da ihun ka banza, ba gaba ba gida kusa, ba gida baya, ba gari baya, ba kusa, wajen bai da kusa da gidajen mutane ko wata alƙarya kusa. Gashi kuma waje ne wanda yake babu daji ne wanda yake babu zazzabo, ba rafi na ruwa da sauransu wanda za ka iya rayuwa. In dai ka sake wato ba ka da guziri da har za ka ƙetare shi kenan, an gama da kai, sai dai ka mutu. To wanda dabban shi da kayan abincin shi da komai suke kai, sai wannan dabban kawai sai ta bace masa, sai ta yadda shi ta gudu. Ya shiga matsala ko bai shiga ba? Yanzu zai jira mutuwa. To kawai yana zaune ya yanke tsammani, har ya riga ya ɗeba tsammani, ya gibe, ya gibo kawai cewa yana jiran mutuwa ne, ya ɗan zauna kawai a gindin bishiya, mutuwa kawai ta zo ta ɗauke shi. Kawai sai ya ganta, kawai sai ya buɗe ido, kawai wannan raƙuman ko dabban nashi ta dawo da kayan abincin nan, komai lafiya lafiya, kawai tana tsaye tana jiran shi. Kawai ya kama ta ya hau. To murnan da zai yi har ya iya, saboda tsananin murya, a tsananin murna ya iya yin zubin da baka, ya yi magana wanda yake ya kai girman shirka, ya kai a sashi a cikin gidan wuta ya dawwama, bacin kuskure ya yi a magana, zubin da baka yi, ya ce Allah kai ne Ubangiji, ni ne Ubangijinka, kai ne bawa na. Har ya faɗa wannan saboda tsananin farin ciki, hankalin shi ya kushe saboda farin ciki. To Allah yana farin ciki fiye da irin wannan mutum in har aka ce ga bawan shi ya tuba daga zunubin da ya yi. To kaga tunda zunubi shi yake fusa ta Allah, me yake sa Allah ya fushi Ya dawo ya sauka ya kalla mutane da ido na rahama shine ne tuba da istighfar. To dan haka shi yasa ake son a kutubar su roƙon ruwan a yawaita istighfari, shi ne ma a cikin yawaita magana da yake da alaƙa da istighfari. Na haka yake cewa li'anna zalika sababan linuzulil ghaib, domin yawan istighfari yana daga cikin dalili na saukar ruwan sama, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ma haka ya faɗi. Mun gane ko? Ai ga can ko abin da yursilu sama alaikum midrara, wanda yake kafin wannan din ayat ta zo ai istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara ko. To dan haka kaga ya nuna maka istighfari yana cikin dalilai ne na dalilin saukar ruwan sama. Kuma ba da yake cewa wa yuqimu min al-qur'ani bi talabi al-ghaythi min Allah ta'ala, kuma a cikin kutubar za a yawaita roƙon ta roƙon Allah subhanahu ta'ala, wato saukar ruwan sama. Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, Allahumma aghithna, a yawaita a cikin kutubar. Mun gane ko? Wa yarfa'u yadayhi, liman kuma zai daga hannayensa sama. Li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, domin lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ai kana yarfa'u yadayhi fi du'a'ihi bil istisqa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shi ma yana daga hannayensa sama a lokacin da yake roƙon, ake sallar roƙon ruwa, in ya zo addu'a yana daga hannayensa sama a lokacin. Mun gane ko? Hatta yura bayanu ibnihi, har sai har an ga farin hammatan manzon Allah, wato saboda tsananin daga hannu sama, har wanda yake in ka kalle shi zaka iya ganin wato hammatansa. Mun san a wancan lokaci ba riga ne irin namu yawanci ɗinkakkiya ba, ko da yaushe ne riga ɗinkakkiya ba, yawanci sun fi sa mayafi, duk da suna sa riga. To amma nan in ya sa mayafi, musamman ana maganar wajen ƙwaƙwalwa, sai ka ji an ce ya wato canza, ma'ana an juya mayafin da ya sa na sama, mun gane ko? Ya nuna maka cewa mayafi aka sa. To kaga nan kaga ba a ɗinke yake ba. In yanzu misali mu kuma a nan sai a ce har sai an gane daidai wajen abin nan an san rigan hammatansa, mun gane ko? Saboda daga hannu. To yake cewa wa yusalla wa yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma a ciki ana so a cikin kudubar liman ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, kamar yadda dama yawanci kowace kuduba ya kamata a ce akwai yanki na salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko wanda ko a kudubatul haja a ciki za ka samu akwai ne ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ko. To dan haka me yasa malam ya kawo cewa za a yi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma nan salatin Ibrahimiyya ake magana, ba wata salati ba, kar mutum ya ko wata salatin can misali. Ga wanda Allah subhanahu ta'ala sai da manzon Allah duk iya larabcin masu da suna da aka yi ga abin da suke cewa, to an koya masa an ce yanzu za su yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Manzon Allah shi kanshi ba shi ya kirkiro da kanshi ba, sai da ya jira Allah ya mai wahayi ya ce ga inda za ka ce, sannan ya koya musu salatin Ibrahimiyya ɗin nan, ga sanan salo salo wani guda shida, amma duka salatin Ibrahimiyya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم. Ga sunan salo dukkan su kusan guda shida ko makamancin haka, duka ne Ibrahimiyya ne duka. Allah sai da ya koyar da manzon Allah, sannan shi kuma duk da iya larabcin su ba su haɗa da kansu ba sahabban, duk da iya yanzu yadda ka kai da iya larabci a baka kai su wanda suke su a jini ne. To amma haka kawai wani sai ya zo kirkiro wata salati har ya nuna ma wai kwanan nan har wai wani saboda tsageranci ma wai ya ce wai ta fi na manzon Allah.
Wannan akwai raina ma manzon Allah, akwai raina manzon Allah a ciki ba ɗan kaɗan ba. Ka kawo abin da take abin nan din na manzon Allah, ga wanda manzon Allah ya koyar, ka ce wanda ka kawo ta fi na manzon Allah. Ai wanda ma suke sauraron na ga su suka fi abin da aka ba daidai ba. Mutane muna wasa da al'amarin manzon Allah ne. Manzon Allah wahdahu la sharika lahu fi kalami. In manzon Allah ya magana, to shi kadai ne, ba shi da abokin tarayya. In dai a cikin halitta ne, a cikin yan adam ba shi da abokin tarayya. Yadda ka san Allah duk duniya ba shi da abokin tarayya, to in manzon Allah ya yi magana babu mai muƙabalantar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ne za ka zama to magana musulmi na gari. Shi yasa kuskure ne a ce maka ga manzon Allah ya ce a hadisi kaza, ka ce wai malam wani ya ce, wai malam wani. Ko Abubakar a zamanin ga ƙarshe ne ke babu wani wanda yake na biyu a wannan addini kamar Abubakar. In ka cire manzon Allah, Abubakar ne number one citizen. In dai wani musulmi na gari, to ko Abubakar ba a cewa manzon Allah ya ce, wani ya ce Abubakar ya ce. In aka ce duk wani na cewa Abubakar, za ka ga yadda za a mai rubu wajen mayar da rai. Ga Abdullahi bin Umar yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza, wani ya ce to ai Umar ya ce, waye kake cewa Umar, waye kuma Umar? Ya ce wallahi Allah ya kutse mun duwatsu daga sama saboda munin magana. Amma sai ka ga wannan wani gashi nan dukan ba ka ma san matsayin shi wajen Allah, Allah ma ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba, wai ana kwatanta magana shi da manzon Allah. Wannan ba ƙaramin abin takaici ne da kusan kuka, saboda masu sauraron nashi masu suka fi abin nan. Har ka tsaya wani ya ce maka wai kaza ga na manzon Allah, amma kaza na wani kuma wancan ma ya ga na manzon Allah, ba ma daidai ba. To ko daidai ne, ai ka yanzu ka ɗauko takobi, ka ɗauko katako, wannan bana abin nan, wannan menene, wannan ina wannan da ake abin da kai ka ɗauka ma, ko irin wannan da ake yin silin da shi batin, ka ce wai da wani takobin nan da wannan da takobin nan ta fi kai, ai kwatanta sun ma da kai ka ce wai ta fi kai, ka riga ka zalunci takobi a lokacin. Ai ba kusan ka ci mutuncin takobi. A yanzu kamar wai yanzu ne mutum ya zo da ce to da constitution dai da alƙur'ani ne, sai ya gama gwada to ne alƙur'ani ya ai ka riga ka abu, ai kwata kwata ba ma abu ma ka gwada ba kawai kwata kwata, ko ma wani constitution ko ma nawa ne, ai can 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 kasa ko kusa da kuma ko kusa da abin da alƙur'ani bai ba, kawai haka za ka wasu kawai in dai ana bi ba a sami lura. Amma alƙur'ani ya fi cin kauɗin da ba za ma ka kwatanta shi da wani littafi ko sa'ad taura ba ka kwatanta alƙur'ani ya fi su daraja, duk da kaga dukkan su maganan Allah ne, amma Allah ya fifita alƙur'ani akan sauran saboda ya rubuto duk abin da suka tattara. Mun gane? To dan haka ne za a ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Saboda me yasa ma ne ya ce za a ciki ana mai salati? Bi anna zalika min asbabil ijaba, domin ita salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana daga cikin dalilin karɓar addu'a, yana daga cikin sirrin karɓar addu'a a cikin farko ko a ƙarshe, ko kuma farko da ƙarshe in za ka yi addu'a amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati yana daga cikin dalili da Allah yake karɓar addu'a. Mun gane? Eh, yasa za ka ga yawanci sai in za a yi addu'a sai a ce sallu ala nabi, ko kuma kaga ya fara addu'ar ya fara da salatin annabi, saboda yana daga cikin dalilai da Allah yake karɓar addu'a. To a cikin hukumar tunda ana roƙon Allah a yi salati a ciki, saboda ya zama to da dalili na Allah ya amsa addu'an bayan Allah bayan sa wajen biyan wannan buƙata. Wa yad'u bi du'a'il waridi an nabi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika al-mawdi. Kuma in son samu ne mutum limamu ya yi addu'a da irin addu'ar da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a irin wannan bigiran, domin irin wannan bigiran ai manzon Allah ya addu'a. In son samu ne ka kwato irin na manzon Allah kai irin ta, domin ta fi albarka. Duk iyayen da wani zai iya tsara iya wata magana a duniya ko wata addu'a ya gama tsara ta ya rera ta, ga yana ta rerawa kamar mai waƙa ko kaza, wallahi in an zo in dai ba na manzon Allah ba ne, wallahi shi ne iya magana shi. Sai ka samu manzon Allah ya magana cikin kasa da layi ɗaya, duk ta gama shafa wancan bata kai kuma wannan, bata kai wancan gamsarwa, bata kai kuma albarka ba.
Da haka shi yasa ko da yaushe za ka gama me za su ce in har ka kai da manzon Allah ka kai irin na manzon Allah, sai in baka iya ba ne sai kai wata. Mun gane ko da larabcin ne, in ka kai da manzon Allah kai ta kafa da kafa ya fi maka. In ko baka iya ba shi kenan sai ka shirya naka ko da ya hankali. To wannan ne shi aka buƙata. In son samu ne liman in zai iya halarta da addu'ar da manzon Allah ya ga wannan mujirin, to ya halarta da ita, yi da ita. Sai dai in ba zai iya hararo ta ba ko ya manta ko kuma ta ki zuwa, shi kenan sai ya da duk wanda ya sauƙaƙa, Allah zai amsa insha Allah. Da Allah zalika ya ce iqtida'an bihi, domin koyi da shi manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathiran. Hakika tabbas abin koyi ya tabbata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, rasulillah ko wato koyi abin kyawu, kyakkyawan abin koyi yana gare shi, amma ba ga wanda ya imani da ranar wato haɗuwa da Allah subhanahu ta'ala, kuma ya imani da ranar tashin alkiyama. In dai mutum yana son ya haɗu da Allah sani kamar yadda ya ce illa man ata Allah bi qalbin salim, ko duk mai fatan ya haɗu da Allah sani yana ƙaunar ya haɗu da Allah kuma sannan ya yi imani da ranar tashin alkiyama, to shi ne za ka samu ko yaushe yake koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafhumul aya ba, wato akasin aya, opposite side na wannan aya in ka duba cewa ne wanda baya koyi da Allah, bai wanda bai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'amuran shi, kamar cewa bai kaunan haɗuwa da Allah salin alim ne, kuma bai yi imani cewa da ranar tashin alkiyama. In ma ya yi imani to sama sama, ma'ana cikakken imani da ran tashin alkiyama da ko da haɗuwa da Allah salin alim, mutum yana fatan haka, to za ka gaishe yana ƙoƙarin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa sallu wannan addu'a din insha Allah bari za mu karanta wani daga ciki, ɗaya daga cikin addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a cikin Bulugul Maram ɗin nan insha Allah, in Allah ya ara mana lokaci mun kai ƙarshen ba. Sannan ya ce wa yusallu an yastaqbila qibla, kuma sunna ne limami ya fuskanci alƙibla fi akhir du'a, a ƙarshen addu'an shi in ya zo ƙarshe juya kalla alƙibla, wa yuhawwila rida'ahu, sai ya juya mayafinsa, ya juya dama ta koma hagu, hagu ta koma ciki, ya dawo a juya ta. Mun gane ko? Eh. Wa yaj'ala al-yamina ala shimali, ya sanya dama ya koma hagu, wa shimala ala yamin, ya koma kuma da dama a hagu ya koma da ita dama. An juya kin kenan ko? Ko kai yanzu in ka juya riganka za ka sa ta hagu za ta koma dama ne, dama hagu ko? To haka ake so. Haka kuma mayafin ne, nan gefen ya dawo nan, nan ya dawo can, ka juya baya. Mun gane? Eh. Wa kaza ma shabaha bida'a min al-libas, haka nan abin da ya kama da mayafin daga cikin tufafi. Nan kar ka ɗauka sai mayafi ne kaɗai, a'a, har da tufafi, abin da ya kama da mayafi. Me ya kama da mayafi? Tufafi, su riga da sauransu. Eh, in mata ne su ma an san samu, in kina da hijabi to tun farko tun a gida ki sa ɗin a dubu, in an zo lokacin da ake juya cire na saman, ke ma kin juya ko a ganki ke ma kaskancen ko. Eh, kowa ana son ya juya tufafin shi, tunda musamman mata kaga bai kamata su abin nan ba ko sai dai gara gara cikin su ne can akwai tsari sosai, suna baya ne can ba mazan da suke kowa ta wajen. Kila sa iya juya nasu hijabin da can in ba fitina ko. Amma musamman in wannan zamanin da ɗan yanayin abubuwa ko wani shuba ko abin nan, ta sa ɗaya a tun farko, ta sa ɗaya a juya, tana zuwa wajen kowan abu da lokacin da sai ta cire ta nannaɗe shi ta juya ko kowa yanzu zai ganta ai a juye ne ta ciki ko. To don haka malam yake cewa wato min al-libas ko ya ce kal aba'a wa nafiha, kamar babban riga ko wani ta in kana da babban riga, mun gane eh, shi ma wancan in san samu za a juya sai ka je da wata riga ko kuma wata singili wanda yake ba za ka yi tsaraici ba, mun gane.
Ba a san tsare ce ko?
Ana ce kamar mutum daga gida da suka kai.
Eh?
Daga gida mutum.
A'a, in san samu ai baka ga lokacin da ake maganar juya ba, daidai lokacin da yake addu'a, in ya kai ƙarshen addu'a sai ya juya kalla alƙibla, in ya ƙarasa addu'a sai ya juya. Kun ga? Ya san samu daidai lokacin ya kamata kowa ya juya. Ai ba zai gagare mu yawancin mu in har sahabbai da yawanci za ka samu akwai mai riga ɗaya. Shi yasa mu har yanzu maganar gaskiya mu faɗi ma kanmu gaskiya, mafi yawanci har wai yanzu ga mutum a'a wai ana yaɗa ai an je ana faɗin wayansu munanan ayyuka, wasu ɓarna da alfasha, wai saboda talauci. Shugaba yanzu ga talaucin da suka sa mutane, ka duba mutane sun je suna aikata kaza, wata ta je tana yin zina. Tsakanin da Allah mu akan mu adalci. Ba mu ce ba a shan wahala ba, amma ka ɗauko hoton rayuwar sahabbai, ka san sun ninninka ka a daraja da manzon Allah a cikin su. Sun yi irin rayuwar da ya ninninka namu a talauci. Kai yanzu a iya sanin ka, in dai ba gidan yari ba, gidan yari ana samu, shi ma kuma condition ya sa, saboda ba waje ne da ko da yaushe ba. A ce mutum riga ɗaya, in sabon zuwa ne kila yau ya zo, kafin ya zo ɗan sati ɗaya ko kuma kafin ɗan uwan shi ba sa kusa kafin su kawo mai visit, kila ya iya samu a ce rigan shi ƙwaya ɗaya ne, sai ya wanke mai ya jira ta bushe. Amma a duniyar waje da wahala iya talaucin mutum ka samu riga ɗaya ke da shi gaba da baya. A ce riga ɗaya ne, in ka ga ya cire wannan rigar sai dai ya jira da daddare, in ya wanke ya zauna cikin duhu saboda tsananin abin nan ba ma haske dama lokacin, ya zauna kafin gari ya waye ta bushe, sannan ya ɗauko ya sa. A lokacin manzon Allah akwai wanda sun yi rayuwa a haka da yawa. Kai ambasadan farko wanda ya je garin Madina, manzon Allah ya fara tura shi garin Madina. A hannun shi yawanci mutane kan garin Madina ya karantar da su suka musulunta, har manzon Allah ya je samu kusan ba gidan da ɗaiɗai gidan da musulunci bai shiga ba. Ambasadan farko ya mutu, kafanin rigar shi na jikin shi ita kenan, mayafin da yake sawa a jikin shi. Shi lokacin Allah bai kaddara zai kai lokacin da har za a samu fatahi da za a samu a ɗan fara jin daɗi ba. Har ya zama to lokacin ya yi shahada an kai shi a wajen yaƙi, iya rigar nashi ba za ta iya lulluɓe jikin shi ba, ta iya, ba fa wai likafani ba, ƙwaya ɗayan ba ta kai sama in an shimfiɗa ta ba ta iya lulluɓe daga kan shi zuwa ƙafa ba, sai dai ta lulluɓe wani ɓangare. Ɗaya ɓangaren dole ganye aka sa, ƙwaya ɗaya ita kenan. Kai yanzu ka san dai a daraja dai a ce ambasadan farko na manzon Allah, kai ka san matsayin shi. To amma wannan talaucin bai sa sun je a ce wai mace wai a wai ta je tana zina saboda ta kawo abinci wai su ce abinci ba. Ana cikin masifa tana ƙara jefa mutane masifa ko tana ƙara jefa mutane cikin masifa. Ai ba dalili ba ne. Su iya talaucin su ka taɓa jin sai sahabi ya ce wallahi saboda dan talauci shi yasa na je na yi sata ne gurin wani, na je sun mai da abin kawai wani abin nan ai saboda shugaba bai yi kaza ba. Wannan ba daidai ba. Ba muna cewa shugabannin ko sun yi daidai, cewa abin da suke yi daidai ne ko ba daidai ba, amma maganar matsala ne, kowa yana da matsalar shi. Kaf daga mutum na ƙarshe a ƙasar nan a jinsi, ba ina magana wai mutum ɗaya ba, kowane class na mutane in ka je in ɓangaren masu bara, kai kowane class na mutane wajen aiki ne ko wajen irin kalan talauci, in ka duba har zuwa shi kan shugaban ƙasa, in ka duba a cikin daga masu kowane ɓangare na ce maka ba cire maka ba, in ka duba marasu kirkin su suka ninninka a kowane ɓangare. In ka shiga kasuwa yanzu, masu kirki a ɗan kasuwa wanda suke yin abin da Allah ke so ba nawa ne, wancan sun ninninka su. In ka koma aikin gwamnati, kowane ɓangare, kowane ofis ne, haka a talaka ko yanzu masu sai da gyaɗa ne ka tara su, ka tara mutum 10, in sha maka Allah sai ka samu wanda suke ba sa aikata daidai sun yi coge, sai ka samu sun fi yawa. Wannan shi ne.
Mala, amma da kaman abubuwan da suke yanzu haka da rashin rage kuɗi hannun mutane, rashin kasuwanci. Kamar na ga mutane sun fara koma ga Allah da dole.
To ai abin da ake so kenan. To wannan wai alaman Allah yana son mu kenan. Ai kaga Allah ya ɗanɗana ma mutane, to Allah yana son su ne Ya turo musiba ya abin da sai ka ji ya ce la'allahu yarji, ko sa dawo su gyara. Kai yanzu kai Allah yake so, da Allah yake dandana maka dan ka dawo ka gyara. Yanzu barawa na sha faɗi muku, na sha faɗi, duk wanda ka gan shi a gidan yari ya kaddara Allah bai yana son shi. Saboda Allah ya halicci zuciya, duk lokacin da take cikin tsanani shi ne ta koma ga Allah. Kila da Allah bai nufe shi ba zai ta abin nan yana na sha faɗi musu. Kuma akwai lokacin da wannan ya faru, akwai lokacin da nake ce musu kullum dai mutum za ka roƙi Allah ka gidan nan, ka roƙi Allah ya baka zaɓi na alkhairi. To akwai wani yake cewa shi dai kawai Allah ya fitar da shi, ya fita bai kai sati ba, a wajen satin aka kashe shi. Misali, ina amfanin ba kuma a wajen satin akan aikin za a tashe shi, in ba Allah ya lulluɓe shi da rahama ba, ya yi kyakkyawan cikawa. To kaga wanda Allah yake so shi yake kamawa saboda ya gyara, wanda kuma aka bar shi aka mai daurin talala sai ta maimakon ya rage zai ta ƙarawa ne, yana ganin shi ai duniyar, sai Allah ya kama shi da cikakken abin da shi ke. Shi ne Allah yake cewa idan Allah ya tashi kama mutum a irin wannan, to bai kukucewa, cikakken kamun ne. Duk wayannan turawan ai sun fi mu tsaya, babu babban tsiya kamar shirka. A kai yanzu baka ga zuwa aka kwa duniya, musamman ma yanzu a wannan century din, abin da ke ƙara wajen wanda suka fi progressing wajen ci gaba, development da innovation da sauransu, za ka samu ba ma halin kitabu ba, sai yan China nan ba ne wanda ma ba su yarda da Allah ba, ba su ma yarda ba akwai wani Allah ba, ba su yarda da wani ko akwai Jesus ko wane ne ko wane ne, ba su ma yarda ba. Kuma su ne dama mafi muni ai fiye da wancan. Ko Allah ya faɗi Nasara sun kusa da musulmai fiye da Yahudu da mushrikai. To kuma in ka samu masu juya duniyar daga waɗannan Yahudawan da za ka samu yanzu tsiraru ne, ba su kai kowa masu ba a duniya, amma kusan su suke juya duniyar da su da waɗannan waɗanda ba su ma da addini, wanda za ka samu sama yanke bauta ma ‘yan China ɗin nan da ba waɗannan su mene ne zuwa su Indiya, duka ba su ba. Ko waɗannan da za ka ga sa Amerika duk da wajen waɗancan ne kawai gurgurzu ne. Mun gane? To misali dai wai misali in ka ga Allah ya ɗanɗana ma mutane yana son su dawo su gyara, su yake so. Mun gane? To dan haka ne ma'ana lallai ana juyawa ne, in aka juya tufafin a nuna kaskanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa muke cewa maganar da ya kai mu shine daidai wanda za ka samu yana da riga ɗaya, sai ka sako riga biyu, kana da wata a ciki, in ka cire wannan sai ka juya ka sa kamar kai namiji ko ai ba kamar mace ba ne ko ita kaga barin na cikin shi, ita ma in ta ga dama ta sa wani a cikin za ta iya cire na wajen ta juya ko yawwa ta sa wani hijab, musamman su mata. Kai kuma ka sako ko kila kana da singlet, kaga in ka sa singlet kaga ai ba za ka ga abun ba ko eh, amma kar ka bayyana da tsaraicin ka, ka tube tufafin kowa ne ko namiji ne dan uwanka, bai kamata a ce ka tube wajen da yake al'aura da bai kamata ya gani ba, musamman daga cibiya zuwa ƙasa. Mun gane? Sai ka sa wata riga a cikin, ka so ka tube ka ko singlet, in ka cire sai ka juya ka nuna ma Allah kaskanci zuwa gare shi, kai mabukaci. Yace waƙa ya ce ko ya ce limati sahihai, saboda abin da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam hawwala ila nasi zaharahu, manzon Allah ya juya bayansa ga mutane, bayan kamar yadda aka ce ɗin nan, ya in za a yi kudu ba yana juya ga mutane ba, shine ya ce a ƙarshen addu'ar shi sai ya juya ya sai ana son liman ya koma ya juya ya kalla ba, shi ne nan sai ce sai ya wato juya ma mutane bayansa. Mun gane ko? Wasta balal qibla, ya juya ya kalla qibla, ya ruku yana addu'a a ƙarshen hudubar kenan. Thumma hawwala ya, sannan sai ya juya tufafinsa. Kaga a lokacin ya juya. To mu ma kuma haka ake so. Yace wal hikmatu fi dhalik wallahu a'lam. Malam ya ce hikiman yin haka Allah ne mafi sani. Ai iltiba ya ce at-taba'u bi ta'wil al-hali amma hiya alayhi min shidda ila rafa'i wa nuzul al-bayt.
Ake roƙon ruwa, to ana fatan Allah ya juya mana halin da muke ciki na tsanani zuwa ga wato walwala da ruwa da kuma saukar ruwan saman da muka rasa. Ya ce wa yuhawwilu nasu rida ahdiyatahum lima rawa Imam Ahmad. Ya ce su ma mutane a lokacin sai su canza, su juya wannan tufafin nasu, wato mayafansu ko rigarsu, saboda abin da Imam Ahmad ya rawaito na hadisi yake cewa wa qawwalan nasu ma'ahu, su ma lokacin da manzon Allah ya juya tufafinsa, ai su ma mutane suka juya ma'ahu addiyatahu, suka juya su ma nasu mayafan a lokacin. Li'anna wa li'anna ma tabata fi haqqi fi haqqin nabi tabata fi haqqi ummati, domin lallai asali a asali na addini duk abin da yake haƙƙi ne na annabi ya wajaba akan annabi, to ya wajaba akan mutane. Shine asali, shine ka'ida usuliyya. Duk abin da aka wajaba wa annabi to ya hau kan mutanensa, shine asali. Mun gane ko? Eh. Yace ma lam yadilla aw ma lam yudilla dalilu aw ma lam yudilla dalilun ala ikhtisasihi, matuƙar ba a samu dalili da keɓance manzon Allah da wannan aikin bai nuna cewa ne khususiyya. Asali duk abin da aka ce ma manzon Allah, aka kira manzon Allah, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma, ya ayyuhan nabiyyu kaza kaza, ya ayyuhan nabiyyu kulli, ya hau kan mutane kowa da kowa, sai in an samu dalili a cikin ayar ko kuma a wajen ayar, a wata ayar ta daban, ko kuma a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ayyukansa da suka nuna cewa wannan khususiyya ne nashi kaɗai. Kamar can ko ai idan mace ta zo ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ta ba da kanta ta ce manzon Allah aure ni, a wajen manzon Allah zai iya aure ko ba aure? Sai aka ce hadisa da daga dole manzon Allah kaɗai yake da wannan, kai sai ka je waliyinta sai ya baka, ba ita za ta aure da kanta. Mun ga kaga wannan sai nuna banda wannan khususiyya. Ko auren mata tara a lokaci guda ga manzon Allah ya ke tare da su, khususiyya ne na shi. Mu mata na uku. To in ba irin waɗannan ba, in ba an samu dalili ba, to babu dalilin da za ka ce an ce ma annabi to ya hau kan kowa, sai an samu dalilin da ya nuna khususiyya. Shi ne magana. Ya ce thumma in saƙallahu musulmi, sannan in har Allah ya shayar da musulmai, shi kenan alhamdulillah, abinda ai dama aka je nema ke da ku, alhamdulillah, shi kenan buƙata ta biya ba, ta biya. Wa illa in ko sun gama sallar kuma Allah bai kawo ruwan ba, ba a shayar da su ba, ai a adu istisqa a thaniyan wa thalithan, to za a ƙara fita, za a ƙara fita. In ba a samu biyan buƙata ba, gobe za a ƙara fita. Kaga sabanin din kisbewar rana da muka yi magana, ko in an sallace ta shi ke nan sau ɗaya ɗin ba za a ƙara ba, ko da ranar hasken bai bayyana ba, sai dai a koma addu'a da sauran ibadu na me na ibadu ga Allah subhanahu wa ta'ala, ana tawassuli, ana roƙon Allah, amma ba za a ƙara maimaita kisbewar sallar kisbewar rana ko wata. To amma a wannan in aka fita yau aka gama Allah bai saukar da ruwan, gobe za a ƙara fita, jibi ma za a ƙara fita in Allah bai kawo a yi surutu. Ya ce li'anna al-haditha da'iyatun ila dhalik, domin wato li'anna al-hajata da'iyatun ila dhalik, domin bukatuwa yana jawuwa zuwa ga haka. Yace wa idza nazala al-matara, wa idza nazala al-mataru yusannu an yaqifa fi awwalihi yusibahu minhu wa yaqul. Idan an samu ruwan saman ya sauka, to yana daga cikin sunna mutum ya tsaya a cikin ruwan, mun gane ko, ya tsaya a ciki domin a farko farkon ruwan, domin wani sashi da ruwan ya same shi, wa yaqul, sannan ya ce Allahumma sayyiban nafi'an, Allah kwararo mana ruwa wanda yake mai amfani. Wa yaqulu mudirna, bayan an gama ruwan kenan, mudirna bi fadlillahi wa rahmatihi, sannan ya ce Allah ka shayar da mu ruwa ne da falalarka da kuma rahamanka.
Wa idza salatil miya, haka nan idan kuma ruwan ta gushe, aka samu wato ai zadatil miya, idan aka samu ruwan ya ƙaru bisa buƙata, an ka ba ta ruwa, an ka ba ta ruwa kwanaki da kwanaki, gidaje na ƙoƙarin rushewa ko gonaki suna wani shuka zai lalace. To in an samu irin wannan, wa kaifa min tarau, kuma ana tsoron cutuwa, to sunna ai sunna an yaqul, ya halatta a ce Allahumma hawalaina wala alaina, Allah zuwa ga waɗansu wuraren ba a kan ba kuma ruwan a juyar da ruwan ya karkata zuwa ga wani waje. Allahumma alal ala qira, Allah a koma da waɗannan kan me kan wato tuddai, mun gane ko? Eh, a koma da shi can kan duwatsu da sauran su nan abin nan can daji. Wal aka, da kuma wato irin su hamada, Jigawa haka, mun gane ko? A koma da ruwan can. Wa budulin audiya, a koma da can kwazazzabo, rafuka da sauransu kwazazzabai, mun gane ko? Wa manabitin shajar, da kuma wato matsalan itacuwa da sauran gurare da ake yin tsiro, duka ya je can misali can daji kuma. Li'annahu sallallahu alaihi wasallam kana yaqulu dalika, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana faɗin haka. Muttafaqun alaihi, ma Bukhari Muslim suka rawaito, wallahu a'lam, Allah ne mafi sani. To na'am, ma'ana yana daga cikin hadisai, ga hadisin na Aisha, Allah ya kara mata yadda, take cewa shakan nasu ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam huquqal madar, mutane sun kai ma manzon Allah ƙara ko koken wato yankewar ruwan sama. Dan haka fa amara bi minbar, sai manzon Allah ya umarni da a kawo minbari, fa wudi'a lahu, aka sa masa wannan minbari, bil musalla, a sa masa can a filin idi wajen da ake sallar idi. Wa wa'ada nas yawman, ya ba mutane wato alƙawari, ya sa musu wata rana, mun gane ko, ya kurju na biyu wanda za su fita a cikinsa domin a je a yi sallah. Fa kharaja hina ba da hajibul hajib sham, sai wato suka je suka fita a lokacin da wato rana abin nan din da ya kange rana ya bayyana, ma'ana da hantsi, mun gane ko, suka fita da hantsi. Fa qa'ada an mimbar, manzo Allah ya zauna akan mimbar, fa kabbara, ya gode ya ma Allah kabbara, ya girmama Allah, wa hamadallah, ya wa hamidallah, ya kuma wato gode ma Allah. Kuma ba da sannan ya ce innakum wa ana yi kudu ba ya gode ma Allah, ya yabe shi, sannan ya ce innakum shakautum jadaba diyarikum, lalle kun kawo kurutan wato tsallaurin gidajen ku. Wa qad amarakum Allahu an tad'uhu, hakika Allah ya kuma umarce ku da ku zama to masu addu'a, masu roƙonsa. Wa wa'adakum an yastajiba lakum, kuma Allah ya muku alƙawarin ku roƙe shi ne amsa muku. Thumma qala, sannan manzo Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya sun tabbata ga Ubangiji talikai, arrahmanir rahim, wato mai rahama kuma mai jin kai, maliki yawmiddin, mamallakin ranar tashin alkiyama, wanda babu wani mai mulki a ranar sai shi, la ilaha illallah, babu abin bauta da cancanta sai Allah subhanahu wa ta'ala, yaf'alu ma yuri, yana aikata abin da ya so. Allahumma anta Allah, ya Ubangiji kai ne Allah, la ilaha illa anta, kai kaɗai ne, babu wani abokin tarayya, babu abin bauta da cancanta sai kai, anta gani, kai ne mawadaci, wa nahnu fuqara, mu ɗin nan masu buƙata ne, fakire ne. Anzil alaina al, Allah ka saukar mana da ruwan sama, wa ja'al ma anzalta alaina quwwa, Allah ka sanya ma abin da za ka saukar mana da ruwan sama ya zama to ƙarfi gare mu. In ya zama to in ya sauƙaƙi da asara ne, ambaliya ne da sauransu, ko ta musiba da take ciki ba ka bai zama ƙarfi gare ku ba. To dan haka muna roƙon Allah, kamar a kaikaici muna roƙon Allah ruwa mai amfani wanda zai zama to ƙarfi a gare ku. Mun gane ko? Yace wa balagan ilahi, kuma ruwan da ba kawai ya dan zo ne yau shikenan kuma an samu yau shikenan kuma ya a'a, ya kai mu wani lokaci kamar yadda muke buƙata. Ai lokacin mun san damuna yawanci kowane yanki Yanayin abin da suke shukawa da yadda Allah ya sanya musu al'adarsu da yanayin ƙasarsu da abubuwan da suke rayuwa da shi, akwai irin ruwan da za ka samu yake kai su. Kowanne sai Allah ya musu daidai ruwan da yake kai su. Yanzu wani lokaci in kai yammacin nan, a arewacin nan, ruwansu ba daidai da namu wani lokaci muna riga su samun ruwa, kuma wani lokaci ko da nasu ya ɗauke kafin namu sai kaga su ba su da matsala irin abin da suke shukawa da yanayin ƙasarsu. To ya ɗauke mu wannan ruwan in ya sauko ya ɗauke mu zuwa wani lokaci da muke buƙata, daidai lokacin da yake kai mu mu samu abin da muke buƙata daidai. Thumma rafa'a yadayhi, sannan manzon Allah ya ɗaga hannunsa sama. Falam yazal hatta ru'iya bayadu ibdai, bai gushe ba yana mai daga hannun nan har aka ga hammatan manzon Allah, farin hammatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma hawwala ila nasi zahara, sannan ya juya ma mutane bayan sa, mun gane ko? Wa qalaba rida'ahu, ya juya mayafinsa, wa huwa rafi'un yadayhi, alhali bayan ya juya yana mai daga hannayensa yana ƙara roƙon Allah. Thumma aqbala ala nasi wa nazala, sannan sai fuskar tukan na mutane ya sauka. Wa salla raka'atayn, ya ma mutane sallah raka'a biyu. Wannan hadisin muka duba ya nuna an yi sallan, an yi kutuba kafin sallah. Shi ne magana. Kaga wancan a maganar karatun baya shi yasa muka kawo, kaga akwai dalili akan haka kenan. An yi kutuba kafin sallah ko dama malam ya ce ai akwai wancan, sai dai ya fi yi in bayan an yi sallah ko sai yi kutuba. To da haka fa an sha Allahu sahaba, ana haka kawai sai Allah ya taso, ya kirkiri, ya taso da wato kawai girgije, kawai sai ga girgije kawai ya fara haɗuwa, mun gane ko? Fara adat kawai sai ga kawai me ga walƙiya da kawai ne bugun abin nan, mun gane ko? Sai ga tsawa kawai, alamar ruwa, tsawa, an fara jin karan tsawa da sauransu. Wa baraqat, kawai aka ga walƙiya ko ta ko ina, kawai gari ya haɗe. Da dama an fara ganin waɗannan ai hadari ya zama hadari sosai, ya haɗu ko ya baki. Thumma amtarat, sannan kawai wannan girgijen kawai na ruwa ne, kawai sai aka yi ruwa. Allah ya amsa ko? Yawwa. To wannan kaga wannan ɗaya daga cikin addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, mun gane ko? Sannan wannan kamar yadda muka ce a cikin karatun satin da ya wuce cewa wani lokaci manzon Allah yana roƙon ruwan ma ba a ɓangaren, ba a wajen sallar ruwa ba. Ko ai mun kawo ba a cikin sallar roƙon ruwa ba, ana roƙon ruwan kamar yadda ya zo daga Anas ɗan Malik yake cewa anna rajulan, lalle wani mutum da kana masjid yawmal juma'a, ya shigo masallaci ranar juma'a, wa nabi sallallahu alaihi wasallam qa'imun yaqulu, alhali manzon Allah yana tsaye na kutuba a cikin masallaci. Faqala, sai mutumin ya ce, ya rasulullah, ya manzon Allah, halakatul amwal, dukiya sun hallaka, wanqadatin subul, sannan hanyoyin samun abinci sun fara yankewa, gonaki suna bushewa da sauran dukiya. Fattaqullaha azza wa jalla yughithuna, Allah ka roƙa mana Allah subhanahu wa ta'ala ya shayar da mu mana ya manzon Allah. Farafa a yadai, a lokacin da manzon Allah yake kutuba sai ya daga hannunsa, ma'ana ya daga hannunsa haka yatsa, mun gane ko? Kuma qala, sannan manzon Allah yake cewa Allahumma ajirna, Allahumma ajirna. Dan me yasa muka ce ya daga yatsa? Saboda kamar yadda muka wuce a babu me, a babu wato kutuba, babu juma'a ko ai an yi magana manzon Allah bai daga hannu haka a kutuba, in za a yi addu'a yatsa yake daga, ba a daga hannu. To da haka shi yasa nan da aka ce ya daga, ma'ana sai ka kaddara shi cewa ya daga yatsa tashi, sai yake cewa Allahumma ajirna, Allah ka shayar da mu, Allahumma ajirna, yana maimaita wannan, yana roƙon Allah ko. Fada kara da hadisi ya ambaci hadisin da tsayin shi, hadisin yana da tsayi. Wa bihi, a cikin addu'a, fi du'a imsakiha, a cikin hadisin mai tsayi a can ƙarshe kuma akwai maganar wato kama ruwan sama. Na nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a taƙaice, tunda bai kawo mana da ɗan shi ba, da ya kawo da ya yi addu'a kafin a fito sallah, an fito a cikin ruwa har Allah ya fara da ruwa.
Aka gama sallah, kowa ya fito ya je gida a cikin ruwa. To wannan ruwan ba a ɗauke ta ba sati guda, ba ko rana ba ta fito ba, sati guda cin ruwan ake yi ba a ɗaukewa. A ce ne gashi ya ɗauke gaba ɗaya, ba a ɗauke ba sati guda, har Juma'a ta zagayo aka ƙara dawowa cikin masallaci a cikin ruwa. A wata ruwa sai ya zo cewa sai wani mutumin ya zo, ba a faɗa mutumin ba, cewa wannan ne a dai wannan ta ƙofar da wannan ya shigo, wannan mutumin ne da ya zo satin da ya wuce ko wani ne? Sai ya shi kuma yana ne ai halaka amma wani kaza kaza, ai wannan ruwan ya zo maka shi dukiya za su lalace, ruwan ya yawa ne dukiya zai lalace, amfanin gona zai lalace, ba fita neman abinci, musamman in talaka ne ɗan uwana da ya fita ya biya gwagwarmaya a rana ba hanyar, to an shiga kunci. Allah ya ce manzon Allah a roƙa mana Allah, Allah kama ruwan nan. To wannan kama ruwan shi ne wancan addu'a, Allahumma alu ne kaza kaza, Allah ka juyar da ruwan zuwa can dazuka ka zabu da maza abin da kaza da kaza, a karkatar da ruwan can, mu kuma alhamdulillah ya ishe mu. To wannan shi ne dalilin da aka zo manzon Allah ya wannan addu'ar na ƙarshen da aka ce idan ruwan ya yi yawa. To dalilin da wancan ya zo ya nuna ma manzon Allah wannan bayan yawa kuma zai haɗa ga dukiyoyi, mutane ya shiga wuci. Sai manzon Allah ya roƙi Allah, Allah ya kama ruwa. Shi ma da Allah da manzon Allah yana hukumar ne shi ma mutum ya zo ya ƙara mai, shi ma ya ƙara daga ya roƙi Allah. Ba a fita masallacin nan ba face ruwa gari tangar har rana ta fito. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ne sahabbai suke cewa mun kasance a baya, ya Allah, mun zo roƙon ruwa muna tawassuli da me? Da addu'an manzanka sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana suna zuwa su ce ma manzon Allah irin yadda mutumin ne ya zo, manzon Allah roƙa mana Allah, shi ne tawassuli. Mun gane in an ce tawassuli shi suke nufi, manzon Allah ka roƙa mana Allah ya ba mu kaza ko ya mana kaza ko ya sha da ruwa. Suka ce muna roƙon, in ji Umar ne ya ce da muna roƙon ka da me? Da alfarman manzon ka, mu roƙe ka ta hanyar tawassuli da manzon ka ya ka shayar da mu ruwa, kuma suka shayar da mu kamar yadda ya aikata a nan. Ya ce to yanzu gashi ba manzon ka, yanzu Allah muna roƙon ka, muna tawassuli da Abbas. Sai su je su samu Abbas, ya Abbas, kai ne babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka roƙa mana Allah, ga ka da tijan yana daga cikin abin, ga ka mutumin kirki, babban manzon Allah, wannan alaƙa da kuke da su, ka roƙa mana Allah. In sun je sai su ce ma Abbas, sai Abbas ya ɗaga hannu ya roƙa masa Allah, kuma Allah ya shayar da su. Wannan shi ne tawassuli, ba su je su bauta ma Abbas ba, shi ma manzon Allah ba su je su bauta mai ba bayan ya mutu. Dan lokacin ai inda tawassuli yana nuna ne a ji a bauta ma mutum ne, ai kabarin manzon Allah na cikin garin Madina kuma suna tare da shi. Da sai su je, inda tawassuli yana nuna a je a gurfana a kabarin manzon Allah ne a roƙe shi, ana sun je sun yi. A'a, sai su tunda yanzu ba shi da rai, ya riga ya bar duniya, ba shi da rai, to ba za su je su roƙi kabarin shi ba. A'a, sai su zo suka juya sai su je su samu Abbas. Tunda yanzu ba su ce ma manzon Allah ko ka mana ruwa, manzon Allah ya daga a zahiri suna kallon shi. A'a, sai su koma wajen Abbas babban shi, shi kuma sai ya daga hannu sai ya roƙa masa Allah, sai Allah ya shayar da su. Wannan shi ne tawassuli. Ba kawai mutane su je a ta bandan bandan ana bauta ma wani wanda kai ba a ma san matsayin shi ba a duniya, Allah ya karɓa aikin shi ko bai karɓa ba, ba shi cikin irin kamar wato mutanen da suka yi bai ake suka yi bai a ƙarƙashin bishiya, Allah ya manzo Allah ya ce kamar Allah ya ce ku aikata duk abin da ku so. Kaga wannan alama ne na aljanna, to shi bai samu aljanna ba, sai a ga abota mu. Wannan ba daidai ba ne, Allah ya shirya. Wannan dai shine a taƙaice abin da za mu iya kawo a cikin wannan babu, da fatan Allah zai sa mu dace, Allah ya ba mu damuna mai albarka, ko kuma wannan ruwa da muka samu Allah ya sa ma abin da ya ba mu yabanya ya yi albarka, Allah ya farke mana wannan halin da ke ciki na kuncin rayuwa, ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Lallai mutane mu koma ga Allah ne, kowa da yake kullum muna mafita, kowa kai ƙoƙari ka yi abin da za ka yi, ka tsarkake zuciyarka, ka kyautata ma Allah, shi ne babban abu na farko. Dan abin da zai iya kai ka ga kafirci kenan, ka muna ma Allah, ka ɗauka Allah kai bai sa ne, bai kaza bai kaza, ka shiga kunci ka ma ba tunanin ko ka shafi lafiya. Wannan ka muna ma Allah to sai kai ka shirka. Don haka kyautata ma Allah to mu yi abin da za mu iya na gyara ayyuka da yin aikin alkhairi ko mun kankantar shi, mu rinka da wasali da wannan muna roƙon Allah ya yi. Ko da kowa ba a gyara ba, ana cikin kunci, sai Allah ya rage maka nan Cikin zuciyarka, kuncin zuciya da na gangan jikin ma sai Allah ya hore maka. Duka ko baka samu wadatan ba, amma Allah bai rasa yadda zai baka a rufa asiri. Allah ka rufa mana asiri ga baki ɗaya. Wasu ba da Allah wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.